Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Matar sarki ko baiwa, kashi na huɗu. To kuyanga dai bata da tsimi, bata da dabara, sai na miƙa kai da bore ya hau. Yau abin haushin maso biyu yana yi da ita. Yau abin haushin ma sai da ya wahal da ita. Sai da ya gama gamsuwa kana ya tsallake ta ya barta a nan. San baya ma damuwa ya ga shin itan ta gamsu ko tana buƙatar taimako. Ka Yarima mamugunci ne. Yau ma haka ta tashi ta je ta yi wankan janaba kamar yadda Ustaz Mahbub ya koyar da su a Islamiyya. Sai da Yarima ya jera kwana 3 a jere yana zuwar mata, tun tana masa shiru tana ƙyale shi, har wata rana ta ki bashi haɗin kai, ta matse jikinta tana kuka tana ce masa ita kun ya ƙyale ta haka ba ta so. Ta gaji kuma ya mayar ta gida. Haushin kalamanta ya ji, wato ta raina shi kenan, tunda akan yana neman abin da yake so a jikinta a matsayinta na baiwarsa har tana da bakin magana, lalle zai maganinta. Da ya ga da gaske take, sai ya zuce ya wanke ta da mari, sai da ta dafe gurin ya ce, ki je ki riƙe kayanki, ina da waɗanda suka fi ki komai, taimaka miki nake, tunda na ga a cikin kewar masoyinki kike, kuma kin kai Munzali, sannan in ban neme ki ba wa zan nema? Ko kin san dan haka na taho da ke? To wallahi bari ki je, in dai gida ne ba zan koma yanzu ba har sai lokacin da na ga dama dan kaina. Yana gama faɗin hakan ya sauka daga gadon, bayan ya saka kayansa har ya je ƙofar fita zai fita, kuma sai ya dawo da baya ya tsaya akan ta ya nuna ta. Ki sani ba wai son ki nake ba, balle in ga wulakanci, in dai ni ne ba za ki ƙara jin na kusance ki ba. Zan kawo kowace mace gidan nan, ina da iko. Sai dai ki sani in har kika ƙara karyan doka irin wancan, to za ki fuskanci hukunci fin wancan ma. Kada ki manta fa ke baiwa ce. Kada ki tunanin wai san jikinki nake har raina. Me zan yi da baiwa? Ku yanga makaskanciya irin ki. Ya ta tsaki ya fice. Sai ta rushe ta kuka tare da dafa kai. Ya Allah, ka ji abin da bayan kai yake faɗa min. Ya Allah, ka ‘yantar da ni. Allah, ka sa ina da rabon farin ciki a duniya. A ranar wani tai tana kuka, kanta har ciwo ya fara. Ta ji ina ma za ta ga Sahabi, ko za ta faɗa masa kaɗan daga cikin damuwarta, ko ta ji sanyi cikin ranta, ko hakan zai sa maida ta Najeriya. Ai ɗan halaka yi ambato, sai gashi Allah ya jefo shi gidan. Kawai ya zo ne domin ya ganta. Dan sun bata da Yarima tun asilar da ya kai ta asibiti, Sahabin ne ya fushi da Yarima. Ganin irin fassarar da ya fara masa, da ya gabata falon kuma sai ya saka kansa cikin ɗakin yana rafka sallama. Jikinsa na bashi ko ta da lafiya. Yana shiga ya hange ta ƙarshen gado da faɗa kanta tana ta kuka. Ai da sauri ya isa gare ta yana tambayar ta ko lafiya. Ta dago da sauri, ganin shine yasa ta ƙara sautin kukan tana faɗin, na Allah ka taimaka ka kai ni gida, ka mayar da ni Najeriya, wallahi na gaji da abin da Yarima yake min. Sahabi ya ruɗe ce mata, me yake miki? Zinatu, wani irin zalunci yake miki? Bata ɓoye masa komai ba don kada ta cuci kanta. Ta zayyane masa komai. Ya dafe kansa yana jin ƙuna a cikin ransa. Ya kasa magana don takaici ya ce, kina da laifi, kin zama mai biyayya wacce ba ta da amfani a wannan ɓangaren. Yarima kan bai dace miki haka ba. Tabbas sai ne maganinsa. Ya san cewar ya aikata ba daidai ba. Maza ta so haɗa kayanki, daga yau kin bar zaman gidansa har abada. Jin hakan ya sa ta ji ɗan sanyi a ranta. Da ƙarfin gwiwa ta sako daga gadon, a ranta tana jin in har zai mayar ta gida, to ko ina ne ma za ta bi shi. Da sauri da sauri ta haɗa kayanta a ɗan akwatin da ya bata. Duk kayan nata ƙananan kaya ne. Shedanu ma kuwa, kayan mako irin fitanannun da ba za ta iya shiga cikin mutane da su ba, don rashin mutuncinsu. Doguwar riga ɗaya ce a cikin kayan, sai kayan da ta zo da su riga da zani. Hijab ta zura, tun da riga da siket ɗin jikin nata sun kama ta. Ya riƙe mata akwatin ta mara masa baya har cikin motarsa da ke farfajiyar gidan. Akan idan mai gadi suka fita, don har ɗaga juna hannu suka yi. Ya san cewar in har Yarima ya dawo zai faɗa masa ya fita da ita. To shi ko bai damu ba, tunda gyara zai ko a ce taimako yake da niyyar yi. A cikin motar ya tararrashinta don ta daina kukan. Faɗi yake, sai kin fita daga damuwa sannan zai maida ki gida Najeriya. Yanzu dai gidana zan fara kai ki kafin in nema miki biza. A'a fa Sahabi, muna gudun faɗawa gidan jiya. Mun fi so kawai ka fita yayi daga rogo. Ba wai ka ɗora daga inda aka tsaya ba, ehe. Bari mu shiru, in tsakar gida, mu je zuwa dai. Gidan da Sahabi yake tamfatsetsen gida ne don ya fi na Yarima komai da komai. Sashe biyu ne a gidan, kowane ɗaki ka shiga ba za ka so ka fita ba. Kayan alatu ko ina tamkar ka ɗauki ne decoration ka gudu da shi. Abubuwan ƙawata ɗaki ba magana. Wani ɗaki ya kai kuyanga wanda yake ɗauke da babban gado da kayan kallo a cikinsa da toilet da kujeru a ciki. Girman ɗakin ya kai fili rabin filoti. Ya nuna mata kujera ya ce, zauna a nan ki huta, in zaki wanka ga toilet nan, in kuma zaki kwanta ga gado nan. Kayan ki kaf bayar da su zan yi, ba za ki ƙara saka irinsu ba, domin kwata-kwata babu na arziki a ciki. Yanzu zan fita zan siyo miki dogayen riguna kala uku, na tabbatar dai ba za a ɗara kwana 3 biza ba ta samu ba. Sannan zan tawo miki da magani saboda ciwon kan naki. Zan tawo miki da abinci ma, kada ki sa kanki damuwa. Ba zan cutar da ke ba. Ba hali na ɗaya da Yarima ba.
Domin ni ina zuwa ƙasar nan ne don hutawa. Ba wai don lalata da mata ko yin mummunar ɗabi'a ba. Ki yi haƙuri da abin da ya miki. Haka ƙaddara ki take. Ki jure, ki zama mai tawakkali, Zinatu. Wata rana sai labari. Zan je, ba zan daɗe ba, zan dawo. A hankali ta ce, "Na gode." Ya ce, "Ba damuwa, ki gode wa Allahnki." Ya juya zai tafi kenan ta ce, "Don Allah kada ka nuna masa muna tare. Ina tsoron abin da zai faru tun da shi ke da iko da ni da kuma." Sahabi ya katse ta da cewa, "Kwantar da hankalinki. Na san kina cikin tsoro kuma kina neman taimako. Ba zan bari ya san kina gona ba. Zan koma gidan ma yanzu gun mai gadi. Ja masa kunne akan kada ya gaya masa." Da yajiyar zuciya tare da ƙaƙaro murmushi ta ce, "To sai ka dawo." Ya sa ka ya fice, kai tsaye gidan abinci ya wuce ya siyo mata mai tsadar gaske. Kana ya shiga famasi ya siyo mata magunguna har da na ciwon jiki da na zazzaɓi da ciwon kan. Sannan ya wuce gidan Yarima. Ya sa kuwa bai dawo ba. Ya keɓe da mai gadin ya bayyana masa komai tare da bashi kuɗi cin hanci. Mai gadin musulmi ne, ɗan ƙasar Cameroon ne. Yana jin Hausa sosai, ya hau gyaɗa kai ya ce, "Ba zan faɗa ba insha Allah, domin na tausaya yarinyar. Tana da kirki, tun zuwanta na daina zama da yunwa. Wannan yaro ba shi da kirki sam. Baya ganin ƙarama ce, amma dai kai ma kai taimako, Allah ya biya ka." Sahabi ya ji daɗi sosai ya yi murmushi ya ce, "Amin, na gode." Suka ƙara musabaha ya tafi. A ɓangare guda da Yarima Anwar ya dawo gidan bai nemi inda take ba, ko kusa ko alama, domin cikin fushi yake da ita. Kwana yana tuna yadda ta kasance tsakaninsu domin ta ba shi haushi sosai. Wato dan yana jin daɗi a jikinta shine ta samu hanyar raina shi, har tana iya buɗar baki ta musanta da shi, ta yi sa'insa da shi. Lallai dole ne ya yi maganinta, domin ba zai zauna da koyangar da bata ganin darajarsa ba. Zai gyara mata zama, abu ɗaya yake masa yawo a ƙwanyarsa, baiwarta da yadda take wajen ni'ima. Tabbas a wannan fage ya san ta ciri tuta. Ba ƙarya yarinyar ta cika mace, bai taɓa jin macen da ya kusance ta ya ji zamzam kamar ta ba. Ai ko da zai yi fushi da ita, ɗan lokaci ƙalilan ne, ba zai iya rabuwa da ita ba, tun da ya ɗanɗane ta ya ji wani abu a ransa a kanta da ya zaune masa kamar su fagilu a ransa. Ya kwana yana tuno daɗin da ya ji a jikin kuyanga. Da gari ya waye sai ya shirya zai fita gidan wani abokinsa, za su je wani shopping. Har ya fita kuma sai tunanin ya cancanta ya gano ta tunda bai ji motsinta ba ko ba ta da lafiya. Yana kuma son dai ya ganta domin shape ɗinta na burge shi da cikar ƙirjinta. Yana shiga, abin mamaki bai ganta ba, bai kuma ji motsinta a toilet ba. Har leƙawa ya sai ja ya tsaya a tsakiyar ɗakin yana tambayar kansa, to shin ina wannan yarinya ta je ne? Ya sauri ya fita ya leƙa kicin, nan ma bata nan. Ya zaga bayan gidan shine har lambu. Ya ga mai zagayensa yana neme nemansa, amma shiru ba bayaninta, balle ma wata alamar ko tana gidan. Nan kuma jikinsa ya fara sanyi, kada dai guduwa ta yi. Ya tambayi kansa, gabansa ya faɗa lokaci guda. Domin ya san in har ta gudu ba iya kai kanta gida za ta yi ba, tunda ba ta da kuɗin jirgi balle wata hanya a garin da za ta iya guduwa gida. Ya tafi da saurinsa, ya tambayi mai gadi ya ce masa shin ko ya ga fitowar Zinatu? Mai gadi ya hau girgiza kai yana kama baki cikin tu'ajibi, a zahiri yana faɗin, "Ban ganta ba tun jiya rabona da ita." Yarima ya ce, "A zama ka na yau a gate ka matsa na awa nawa ko minti nawa?" Mai gadi ya hau su ya ce, "Eh to da yake da yau na tashi da bacin ciki, ina ta shiga toilet, shi yasa ba na ce ko sau nawa na bar gate ba, kuma nakan daɗe kafin na dawo." Yarima ya dafa kai ya ce, "Shikenan ta gudu, na shiga uku." Mai gadi ya zabura ya ce, "Ta gudu? Zinatun? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu ina za a je a ganta? Wa ta sani a ƙasar nan?" Yarima ya watso mai harara ya ce, "Ko ma wa ta sani ko bata sani ba, ai kana da hannu a ciki, tunda kana wasa da aikinka, baka rufe gidan yadda ya kamata ba." Ya juya ya bar mai gadi a tsaye sauraro. Ai fa ranar Yarima ya rasa tsugun, yana ta faman zarya gun jami'an tsaro yana ba su bayanin batan kuyanga. Wai ko Allah zai sa a ganta hanya. Ai ko da kwana 2 suka suna cikin akanta, amma shiru. Dole ya haƙura ya kira gida yana tambayar mahaifiyarsa. Wadda Umma ta ji abin da yake faruwa daga bakinsa ta kiɗime, ta yi masa faɗa, "Yarima, ko dai akwai abin da kake mata ne? Ko ta kura mata kai da ayyuka da faɗanka?" Yarima ya ce, "To Umma, in ma na yi mata faɗan sai ta gudu, ba ni da ikon da zan mata ne? Kawai da yawon buɗe ido nake jin ta tafi, tunda idon ta ya buɗe. Dama baki ga yadda take shigar ƙananan kaya ba fa, tana son ta fita gari ina hana ta, ashe dai za ta shammace ni ta gudu." Jin hakan ya sa Umma ta yarda ta faɗa tana cewa, "To ai da ba guduwa ya kamata ta yi ba, sai ta faɗa maka maza take buƙata, sai ka dawo da ita gida a yi mata aure. Yanzu kuma kaga ai sharri za ta ja maka ko a ce kai ka kore ta, ko cutar ta kake shi sa ta gudu. Gani da mahasada a cikin gidan nan, kishiyoyi kenan. Kuma dole ka san taka zai faɗa, amma ka bar ni da shi, zan san me zan faɗa masa in ya je." Yarima ya hau mata godiya, yana jin daɗi a ransa, gaskiya mam ɗinsa duniya ce, tana ƙaunarsa, ta iya kare sa. A kwana na ukunta a gidan Sahabi, biza ta ta samu ita da shi.
Suka kamo hanyar dawowa Najeriya, da yake ta saki jikinta da shi, tunda ta ga ba cutar ta zai ba. Sai suke ta hirarsu a jirgi, tana ta masa godiya da nuna masa farin cikinta. A zahiri shi kan ba komai yake ce mata ba sai, "Ni kan ba zan daina gaya miki ina son ki ba, ki riƙe alƙawari." Ta limshe idanunta, tabbas inda wanda za ta so to a bayan Sahabi yake. Amma ina, yau da ta nufi ƙasarta ji take wata ƙaunar Mahabub ta da mata sabuwa. Da ya ga ta shiga tunani sai ya ce mata, "Zinatu, kada fa ki sawa kanki damuwa. Ki cire komai a ranki, domin da aure nake son ki. Kuma ba zan ringa miki kallon abin da Yarima ya miki ba. Ki mance da komai. Yadda ni ma zan manta da komai. Haka kuma ki ja bakin ki ki tsit. Kada ki faɗa kowa abin da ya sa kika dawo ko abin da Yariman ke miki. Ƙimar ki za ta ragu a gun mutane, sannan za a yi ta yawo da maganar a gida." Ta da kanta ta gamsu, ita ma ai za ta so asirinta ya rufu domin kada masoyinta ya ji, ba sai ji daɗi ba. Sannan ga 'yan uwanta kuyango, abin zai iya zama abin surutu. A mata wani kallo na daban ko a yi ta surutu a sata a bakin duniya. Da dare suka duro ƙasar Najeriya bayan shayi. Har gidan Sarki Abdullah Sahabi ya ɗauki shatar mota aka kai su, amma shi bai bari ya gan shi ba. Ita kaɗai aka sauke a ƙofar gidan sarki, aka tafi da shi zuwa hotel ɗin da zai kama ya kwana, in gari ya waye wuce Daura garinsu. Kafin su rabu kuma, tun a mota ya bata waya ƙarama ƙirar Tecno Android, da mai ya ce yana son ya ringa jin muryarta a koyaushe, sannan in tana da damuwa da sanar masa zai mata maganin damuwar. Tabbas Sahabi ya gama mata komai. Shigar ta gidan tun daga ƙofa masu tsaron ƙofa suka fara mamakin dawowar tata, tunda an san da ita da Yarima suka tafi, kuma ba su da labarin dawowar Yariman. Kai tsaye ɓangaren su ta zarce, ba ta bari kowa ya ganta ba. A ɗakin su mutum biyu ne ba su yi bacci ba, Zula da idon ta biyu, ƙawarta tana ganin ta ƙirji ta dafe tana faɗin, "Wa nake gani kamar Zinatu? Dama yau kuna tafi amma ban ji sanarwa a cikin gida ba." Kuyanga ta zauna tana faɗin, "Wash, bari na huta tukunna. Zula ta sai ki watsan wannan tambayoyin." Zula ta janyo jakar da Zinatu ta shigo da ita ta kaya ta ce, "Lalle kin tafiya dawowa, ina Yarima? Ko ba tare kuka dawo ba? Idan tare muka dawo zaki gama a tare ne?" Zula ta murmushi tana faɗin, "Ina fa, kawai dai tambaya ce." Kuyanga ta ce, "To bari na huta tukunna, sannan ki bani labari akan Mahabub ɗina." Zulaiha ta yi dariya ta ce, "Mahabub ɗinki yana nan ƙalau." "To masha Allahu, na tsallake rijiya da baya." Zulaiha ta ce, "Kamar yaya?" Kuyanga ta ce, "Za ki ji komai zuwa safe, yanzu bacci nake ji ga gajiya." Gari na wayewa aka aiko kiran kuyanga. Labari ne ya kai wa Umma an ga Zinatu ta dawo gidan da daddare. Sai da Umma ta tabbatar da lalle Zinatu ce, sai ta aika 'yan aike domin kiranta. Don jin ya aka yi ta taho babu umarnin Yarima. Aiko kuyanga da ta zo da gaggawa gun kiran ta durƙusa gabanta, Umma ta ce, "Me ya dawo da ke gida Yarima bai sani ba?" Gaban kuyanga ya faɗi, take dabara ta zo mata. "Fita ne don ganin gari, shine na ɓace. Har wasu suka tsince ni suka tambaye ni inda nake, ni kuma na manta inda zan ce musu. Ban san kwatancen mazaunin Yarima ba. Shi yasa da suka ce za su dawo da ni Najeriya, ban musa musu ba." Amma na gama ji ta ce, "Ko da yawon iskancin ki kika tafi, Allah ya kama ki aka dawo da ke gida." Da sauri ta hau girgiza kai tana hawaye, ta buɗe baki ta ce, "Wallahi ba haka ba ne. Waccan maganar da na ce ita ce gaskiya." Umma ta ce ta tashi ta bata guri ta yi wa kanta rayuwar jin daɗi, wasu ma nema suke ai. Tana fita Umma ta kira Yarima take gaya masa komai. Yarima ya sha mamakin da har ta iya dawowa ita kaɗai. Ya ce Umma yana tunanin akwai wanda ya taimaka mata ta gudu, zai kuma bincike. Umma ta ce, "Ni dai kawai ka dawo Yarima, domin na fi son zaman ka a kusa da mahaifinka. Don in yana ganin ka a kusa da shi zai fi shakuwa da kai. Sannan haka ne zai sa sarauta ta dawo hannunka ta sauƙi. Tunda wancan sahoramin yana Sudan karatu, kuma na ji ana raɗe raɗin ya kusa dawowa. Kuma duk da dai ko ya dawo ɗin kai ne a sahun gaba." Yarima ya ce, "Ni ma bana jin zan dawo yanzu Umma, sai kamar nan da wata guda." Ta ce, "To ka yi ƙoƙarin ka dawo a wata gudan, kada ka ƙara fa." Ya ce, "An gama Umma na, ba zan ƙara ba." Suka yi sallama. Sai da labari ya kai kunnen sarki wai kuyanga da suka tafi Turai da Yarima ta gudu ita kaɗai. Mamaki ya ishi sarki, domin bai san an yi tafiya da mace ba. Da ba zai bari ba, balle har ya yarda ya bar Yarima ya tafi da mace. A ranar ya saka Umma a gaba ya ce, "Ban kankin aski." Ya ta mata faɗa har sai da ta yi hawaye tana faɗin, "Ai haƙuri takawa, ai an riga da an yi kure da har aka tafi ba a gaya maka ba, ba za a ƙara ba." Nan ta yi ƙoƙari ta yi dabaru ta nuna laifin dukkanin Yarima ne. To shi dama sarki ba mai hayaniya ba ne ba, kuma sannan shi mutum ne mai haƙuri da kau da kai. Don haka dai sai ya ƙyale zancen kawai, domin baya son a ringa jin kansu da ita. Ita ko kuyanga a ɓangarenta ta sake a cikin 'yan wanta bayi, bata nuna wata damuwa ko wani abin ba. Haka kuma ba su gano ba su ma, sai ma yaban canza wata da suke ta yi, wai ta yi kyau, ta ƙara kilewa, ta zamo tamkar Balarabiya.
Sai dai kawai ta yi masa murmushi. Shi kuma Habib kallon ta yayi ta yi yana fara'a da jin daɗi yana faɗin, "Kin canza da yawa Zina, kin yi matuƙar kyau, fatar ki sai sheƙi take, lalle kin huta a can kin bar mu cikin aikin wahala." Kuyanga ta yi fari ta ce, "Kai ma ka ƙara kyau. Anya kai kewata kamar yadda ne taka kuwa?" Ya ce, "Sosai kuwa, ko nan gurin da muke zama zai shaida hakan. Da fatan dai soyayya ta bata yi giɓe ba, tana nan yadda na santa da yawa." Cewa ta sai ma ƙaruwa ta ai duk inda nake da na tafi ina tare da sonka da ƙaunarka. Ya ce, "Na ji daɗi sosai." Da yake wayar da Sahabi ya bata ɓoye ta tai, san bata bari Mahabub ya gani ba, balle ya mata fassara. Gara Zulaiha ta nuna mata amma ta ce kada ta faɗa wa kowa. Zulaiha tana tsokana da ta ce, "To ko dai sahabin nan zaki aura ne? Ko me kice Sahabi, mu dai kada ki yi mana sakiyar da ba ruwa." Kuyanga ta ce, "Ban ga abin da zai sa na bar Mahabub ba. Ki ma bar wannan maganar, Sahabi abokin shawara ne, abokantaka ce tsakaninmu." Dariya kawai Zulaiha ta tare da jan bakin da ta yi gum. Watan kuyanga ɗaya da dawowa yanayin ta ya canza domin wani laulayi ta ringa yi. Ga yawan zazzaɓin dare da ciwon ciki da bacci da kasala da kwaɗayi da take yawan yi. Zulaiha ita ce ta jikinta, ita ta san matsalarta na rashin lafiyar. Sai ta samo mata magunguna, dai ta bata na gargajiya, tana jiƙa tana bata tana sha. Kwana 2 ta yi a kwance, Mahabub ya tada hankalinsa ganin ciwo ya ƙi lafawa, kullum cikin aikawa da rubutu yake. A ranar da ta gama shanye jiƙon da Zulaiha ta yi mata, a ranar ta yi ta malele ko a tsakar ɗaki. Mara tana ciwo kamar ta mutu, tana ihu tana kiran sunan Allah. Jini ne ya ringa zuba a jikinta ta kasanta mai yawa. Zulaiha ta tsorata aino. Da gudu ta ga yawan manyan su tsoffin bayan gidan da suka zo kanta suka ga ikon Allah abin ya fi ƙarfin su, sai suka bazama cikin gidan gun matan sarki. Aka gayo musu mama ta tsake da amaryar sarki Fatu, mahaifiyar Lamido, su ne suka fara zuwa gunta kafin Umma ta zo. Likitarsu ta cikin gidan aka kira, mace ce, Dr. Halima Wasai, da kayan aikinta ta zo, ta zaci abin ƙarami ne, sai da ta zo ta ganta ta ce musu ai bari za ta da alamar ciki ne da ita, maza ta da ita asibiti don ya bare a yi mata wankin ciki. Hankalin kowa na gidan ya tashi, ba a bari sarki ya ji bare amma. Umma ta ringa faɗin, shegiyar yarinya mai sifar munafukai, ashe abin da ta yi a ƙasar ta gudo kenan, lalle asirinki ya tono. Yarima ba shi da haƙƙinki, shi yasa bai ma sani ba ta munafurce shi. Mama ta ce, ai irin wannan ba a aibanta mutum, kuma ba mu tabbatar ba, likitan ma zato take, na haka mu yi mata fatan alkhairi tunda ɗa na kowa ne. Umma ta harari mama, dama haushin ta take ji ganin tarin guma fatar sun haɗe mata kai. Amma ta watsu wa mama magana mai zafi idan ta ji haushi ta ce, to in ɗa na kowa ne, wani ma ya ɗan mana. Na zaci tun zuwan ki gidan nan ƙaton kashi kawai kike, ko ke kin taɓa yin barin ma? Mama jaruman mace ce mai tawakkali, ta yi murmushi ta ce, ban taɓa yi ba, amma na gode wa Allah da ya bani takawa da sanin ya kamata, kuma ina daɗa gode masa. Na san kuma bai manta da ni ba, na tabbatar kuma in har ya bani a gaba inda yawan rai zan fi ki iya yi wa yara tarbiyya. Fatu ce ta ja hannun mama tana faɗin, ki bar maganar haka, ki yi shiru, ga mutane fa bayan ku a gun, bai kamata ba. Mama da Fatu suka bar gurin, inda ita kuma Umma da ta gwaba mai zafi aka mayar mata, ta fa maman ma jin zafin maganar. Wannan shi ake kira idan baki ya san me zai faɗa bai san me za a mayar masa ba. Da baƙin cikin wannan maganar mama ta wuni. To a can asibiti likitoci suna ta iya bakin ƙoƙarinsu domin su ga jinin da ke zuba daga jikin kuyanga ya tsaya don ta fita hayyacinta. Sai da Allah ya taimaka jinin ya tsaya, kana suka mata allurar bacci, sannan aka nemi yan uwanta domin su zuwa ɗebi jinin su a ƙara mata. Likitocin kansu sun yi zaton cikin da ke jikinta ya zube, to ajiyar Allah bai fita ba sai wuya da ta sha. Iya biyu wato tsohuwa cikin waɗanda suka kawo ta ta ce musu su taimaka su ƙarasa fitar da cikin, ba aure ne da ita ba. Abin kunya ta ja musu. Dr. Halima ta ce mata, gaskiya ba ma zub da ciki, domin in mun yi hakan tamkar mun yi wa Ubangiji shishigi ne, don ba mu san nufinsa da yasa ta samu cikin ba a lokacin da bai dace ta samun ba. Iya ta ce, amma dai da kun taimaka, saboda idan labarin ya je kunnen sarki ba za ta ci ta daɗi ba, don korarta ma zai yi a gidan, kuma gashi ba mu san cikin waye ba, ga ta marainiya. Dr. Halima ta ce, ko ma dai mene? Iya sai dai ku yi haƙuri fa. Mu fa ba mu aboshin asibitin nan, sannan ku sani wannan ciki ba mai fita ba ne. In har kuma kuka yi ƙoƙarin yi masa dole ya fita, to tabbas za ku iya rasa ranta a wajen zubarwar. Iya yabe ta tsorata matuƙa gaya, jiki na rawa ta ce, to a bar maganar. Allah ya bata lafiya ya rufe asiri. A can gida da labarin neman jini ya zo wa kowa sai aka yi ta nokewa. Mahabub kuwa da rawar jiki ya nufi asibitin saboda ya bada jininsa ga masoyarsa, bai san me ke wakana ba da yamma. Ya tunaninsa ko wata lalura ce ta daban take wahalar da ita. Da yake a ranar Lami da ya dawo daga Sudan, ya gama karatunsa ne wanda ya na shekara 5, ana ta murnar dawowarsa, sai wannan abu ya faru. Sai Sai dai kuma rangadi suka fita shi da mai martaba, domin sarki yana son Lamiɗo ƙwarai sosai. Can bayan gari ya ja shi wai su yi hira ya shiga mu a natse kada a takura musu. Lamiɗo ya ji daɗin wannan zaman da mahaifin nasa, domin sun sha hira tun da suka zo wajen 11 na safe, sai yamma suka fara harama komawa gida. Sarki Abdullahi hirarraki yake ta yi wa ɗan nasa na tarihin iyaye da kakanni da labarurrukan hikaya da abubuwan da dai ya faru baya nan. Da yake da rasa safe wa Najeriya. Jakadiya ce gaban Umma tana faɗin, "Ranki ya daɗe, na je cikin azama fada domin in sanar wa sarki labarin irin abin kunyar da kuyanga ta haɗa mana a yau. Sai na tarar baya nan, na tambayi wani dogari, bai sai ce ya fita shi da Lamido da kuma fadawa rangadi. Lalle na yarda da sarki yana son Lamido, domin na manta rabon da na gan shi ya fita rangadi, balle bai taɓa zuwa da Yarima ba. Anya ku ranki ya daɗe ba asiri matacin ta yi wa sarki da Yarima ba kuwa?" Umma ta hau gyaɗa kai cikin takaici tana faɗin, "Ai wallahi jakadiya, matar can burinta a cikin gidan nan ba zai taɓa cika ba, domin ɗana shine sarkin gobe da yardar Allah, kuma duk mai binsa da sharri sai ne maganinsa. Mu zuba mu gani." Har dare da sarki ya dawo shi da Lamido labari bai je kunnensa ba, sai da sassafe jakadiya ta bazama ta je ta kai gaisuwa ta gurfana a gabansa, domin ta ƙware a munafurci da gulma. Sai da ta gama bambaɗancinta da yi masa kirari kana ta zayyano masa komai. Duk abin da ta sani da ya faru a ranar da kuma halin da kuyanga take ciki a asibiti sai da ta gaya wa sarki. To masu sauraro, bara mu dakata nan kaka ƙara kaka za mu so mu ji me zai faru a cikin wannan masarauta a kuyanga da ciki. Yarima zai amsa nashi ne ko kuma me zai faru? Allah sarki Mahabub, ya soyayyarsa za ta kasance? Ma sauraro, mu je zuwa dai. Da wannan nake mai cewar bisalam. Nabilan ina mai muku fatan alkhairi yan tsakar gida. Mun gode.